Yanzu kuma ga cikakkun labaran. Mayaƙa masu iƙirarin jihadi sun tsananta kai hare-hare a Burkina Faso tare da mamaye wasu garuruwa. Na baya-bayan nan shine garin Diapaga da wasu wato da suka ƙwace a gabashin ƙasar. Ahmad Abba na ɗauke da ƙarin bayani.
Burkina Faso na fuskantar ta'azzarar hare-haren ta'addanci tun daga ranar Lahadi 11 ga watan Mayu, inda farkon makon nan mayaƙa masu iƙirarin jihadi suka ƙwace iko da garin Diapaga. Kafin wannan lokaci, 'yan ta'adda sun fatattaki sojojin gwamnati da mayaƙan sa kai na cikin gida da ke taimaka musu a garin Jibo, tare da ƙwace iko da Sole da Yonde. Ko a ranar 28 ga watan Maris, garin Diapaga da ke kan iyakokin Nijar da Benin ya fuskanci mummunan hari daga 'yan ta'adda da suka kashe kusan sojoji 50 da mayaƙa da ke taimaka musu, inda suka wawushe sansanin sojin birnin. Ƙaruwar hare-haren na zuwa ne kwanaki bayan ziyarar da shugaban ƙasar Kaftin Ibrahim Traore ya kai Moscow, babban birnin ƙasar Rasha, inda ya gana da ministocin tsaro na ƙasashen ƙawancen yankin Sahel OSA, inda suka tattauna hanyoyin daƙile kaifin masu iƙirarin jihadi a yankin.
Kimanin mutane 100 ne hukumomin Mali suka kama daga cikin masu zanga-zangar neman ba'asin kaman da aka yi na fararen hula 30 da wasu mutane sanye da kakin soji suka yi. A cewar shaidu, mutanen da aka kama Fulani ne waɗanda ake zargin su da alaƙa da ƙungiyoyin masu iƙirarin jihadi. Wani jami'i a yankin Diafrobe da ya nemi a saka sunansa ya shaida kamfanin dillancin labaran Faransa AP cewar wasu mutane sanye da kakin sojin Mali ne suka kama mutanen a ranar Litinin, kuma har yanzu babu wani labari a kansu. To, lauyoyin fitaccen mai fafutuka ƙarƙashin inuwar ƙungiyoyin fararen hula da aka kama tun cikin watan Disambar shekara 2024, Musa Tchangari, sun bayyana tsare shin da ake yi a matsayin abin da ya saɓa wa ƙa'ida. Sanarwar da lauyoyin suka fitar ta ce ana tsare da Musa Tchangari ne ba bisa ƙa'ida ba, kuma hakan na a matsayin karya dokokin ƙasar da kuma ta ƙasa da ƙasa da Nijar ɗin ta sanya wa hannu. Tchangari, wanda shahararren ɗan jarida ne, ya kasance daga cikin masu sukan lamirin gwamnatin sojin Nijar tun bayan kifar da gwamnati a watan Yulin shekarar 2023. Hukumar Lafiya ta Duniya WHO a wani rahoto da ta fitar kan cutar Parkinson, wato karkarwa, ta ce akwai yiwuwar 'yan Najeriya miliyan 5 za su iya kamuwa da cutar. Hukumar ta lafiya ta ce ya zama dole a ɗauki matakan gaggawa don samar da rigakafi. Murtala Adamu, wakilinmu daga birnin Kalaba, ya haɗa mana rahoto.
Dole sai an samar da ingantaccen tsari domin yaƙar wannan cutar, in ji rahoton Hukumar Kiwon Lafiya ta Duniya WHO. Galibi dai mutanen da ke rayuwa da wannan matsalar na fuskantar tsangwama, kamar yadda ɗaya daga cikin waɗanda ke fama da rashin lafiyar ke cewa.
Wani lokaci mutane suna kallon ka wanda kamar ka aikata wani zunubi na musamman da ya haifar wa mutum irin wannan rashin lafiya.
A matakin samar da rigakafi na wannan rashin lafiya, an horar da ƙwararru masana lafiya daga gidauniyar Adele Desal. Jagoran gidauniyar ya yi tsokaci inda yake cewa dole sai an wayar da kan mutane akan wannan cutar.
Gwamnati za ta iya wayar da kan jama'a ta hanyar yin kamfen na kiwon lafiyar jama'a, kuma da taimakawa marasa lafiya da ke fama da cutar Parkinson su samu magunguna.
Baya ga tsangwama da masu fama da wannan cutar ke fama da shi, akwai rashin tabbas na samun magani ko rigakafi na wannan cutar. Shin ko me yake haddasa wannan cutar? Dr. Osigwe Paul masani ne kan cututtukan ƙwaƙwalwa.
Parkinson ba cuta ce da ke yaɗuwa ba. Yana da muhimmanci a gane cewa cutar ba sihiri ko maita ke haifarwa ba. Akan same ta ne a lokacin da ƙwayoyin halittar ƙwaƙwalwa suka fara taɓuwa, kuma babban dalilin da ke haifar da haka shine tsufa.
Ko ke cutar Parkinson ba ta da cikakken magani a likitance a halin yanzu, amma ƙwararru masana lafiya sun ce ɗaukar matakin rigakafi da wuri ita ce kaɗai hanyar da za a samu kariya da inganta rayuwa waɗanda ke fama da cutar. Murtala Adamu, Kalaba, RFI.
Shugaban hukumar shirya jarabawan shiga manyan makarantu ta Najeriya JAMB, Farfesa Ishaq Oloyede, ya bayyana cewar an samu kurakurai a jarabawar da hukumar ta shirya a bana.
A yayin wani taron manema labarai a Abuja, fadar gwamnatin ƙasar, Farfesa Oloyede ya fashe da kuka yayin da yake baiwa ɗalibai haƙuri, inda ya nuna nadamarsa kan matsalar da aka samu wacce ta shafi ɗalibai 379,997 waɗanda za su sake ba su damar rubuta jarabawar. Shugaban Ghana John Mahama ya buƙaci kamfanonin haƙar mai da su ƙara ƙaimi wajen haƙo ɗanyen mai a ƙasashen yammacin Afirka kafin komawa kacofan kan amfani da makamashin da bai gurɓata muhalli da duniya ke ƙoƙarin yi. Ya ce ɗaukar wannan mataki na da mahimmanci ganin yadda idan hakan ta faru za su tafka gagarumar asara. To sai dai a cewar masanin tattalin arziki a ƙasar ta Ghana, a Tijjani Hamza, ya kamata ƙasashen su yi taka tsantsan wajen ɗaukar wannan mataki.
To gaskiya wannan kira da yi ba mu yi ra'ayi da shi 100% ba, ganin cewa gaskiya ne duniya tana shirin rabuwa da crude, amma wannan kira da shugaban ƙasar Ghana ya yi ba bai kamata a ce za mu haƙo ɗanyen mai da muke da shi kamar ba za a wayi gari. Za mu iya mu yi shi, amma mu yi cikin takasansan, saboda samar da wasu hanyoyi da yake ba za a yi dogaro da crude ba yana da tsada. Duniya yau an fara kera motoci da yake ba su amfani da man fetur, sai dai amfani da wutar lantarki. To wannan motoci mutane nawa ne za su yi amfani da shi, musamman nahiyar Afirka? Sa'annan za mu duba gudunmuwa nawa Afirka take bayarwa wurin gurbata muhalli. Bincike ya nuna kaso 4% ne nahiyar Afirka take badawa wurin gurbata muhalli. Ba za a yi daina amfani da man fetur ba, kuma nahiyar Afirka mun hako namu gaba ɗaya sun ƙare, wannan zai mu saka kanmu cikin mawuyacin hali.
Atijani Hamza kenan. Kotun ɗaukaka ƙara a Murtaniya ta zartarwa tsohon shugaban ƙasar Muhammad Ould Abdulaziz hukuncin ɗaurin shekaru 15 a gidan kaso bayan da ya ɗaukaka ƙara kan hukuncin ɗaurin shekaru 5 da aka yanke masa bisa aikata laifin karkatar da wasu kuɗaɗe shekaru 2 da suka gabata. Tokar da a sha'afa, labaran na zuwa ne daga sashen Hausa na Radio France International. Barin wuta da Isra'ila ke ci gaba da yi a arewaci da kuma kudancin zirin Gaza ya yi sanadiyar rasa rayukan mutane akalla 60, ciki har da wato gwamman ƙananan yara. Shamsiya Haruna na ɗauke da ƙarin bayani.
Alƙalaman da jami'an lafiya da kuma na ƙungiyar Hamas suka fitar sun nuna cewa jiya Laraba akalla mutane 50, cikinsu har da yara ƙanana 22, Isra'ila ta kashe a yankin Jabaliya da ke arewacin zirin Gaza. A kudancin yankin na Falastinu kuwa, rayukan wasu Falastinawa akalla 10 ne suka salwanta a garin Khan Yunis, inda rundunar sojin Isra'ila ta ce ta kai farmaki kan wata tungar mayaƙan Hamas da ke ɓoye a ƙarƙashin wani asibiti. Isra'ila ta kai harin na baya-bayan nan ne kwana guda bayan da gwamnatin Amurka ta cimma yarjejeniya da Hamas, wadda ta kai ga sakin wani ba Amurke da ke tsare a hannun mayaƙan. Lamarin da ya sanya wasu fatan ko hakan zai sake buɗe damar ƙulla sabuwar yarjejeniyar tsagaita wuta tsakanin Hamas ɗin da Isra'ila. Sai dai Firaminista Benjamin Netanyahu ya yi watsi da batun, inda ya ce ba zai dakatar da yaƙi a Gaza ba, ko da kuwa Hamas za ta saki ɗaukacin ragowar mutanen da take tsare da su, har sai an cika dukkanin sharɗin da Isra'ilar ta gindaya da suka hada da murƙushe ƙungiyar Hamas da kuma tabbatar da cewa zirin na Gaza ba zai ci gaba da zama barazana ga Isra'ila ba.
To a wani labari kuwa, shugaban Amurka Donald Trump ya gana da shugaban gwamnatin riƙon ƙwaryar Siriya Ahmad Al-Shara a Saudiya, inda ya buƙace shi da ya daidaita alaƙarsa da Isra'ila. Trump ya bayyana cewar zai ɗage takunkuman da ya ƙaƙabawa Siriya, wacce a yanzu ke neman hanyoyin yadda za a sake gina ta bayan da yaƙin basasa na sama da shekaru 10 ya tagayyara ta. Taken labarin wasanni kenan, ga kuma Shamsiya Haruna ta sake dawowa. Barka da wannan
Barka da aiki. Wato Bayern Munich ce ke shirin ganin sun cimma yarjejeniya da Bayer Leverkusen domin ganin ta mallaki ɗan wasan baya na Jamus da ke takawa ita wannan ƙungiya leda, wato Jonathan Tah kenan mai shekaru 29, inda Barcelona ke kama kafa da Arsenal yayin da take fafutukar mallakar golan Espanyol Joan Garcia mai shekara 24. To kazalika ƙungiyar ta Spaniya na son siyan dan wasan baya na tsakiya da kuma na gefe a matsayin waɗanda.
Da za su riƙa mara baya ga ɗan wasan Spain wato Lamine Yamal mai shekaru 17. Kasan shi wannan matashin ɗan wasa kusan ana ganin kamar ya maye gurbin Messi ne, duk da cewar ba zai iya taka rawar da Messi ya taka wa ita wannan ƙungiya.
Sai a dai yanzu dai yadda ake hasashe, gaskiya kan Barcelona kamar ta ɗauko hanyar samun makwafin Lionel Messi, ganin yadda rawar da shi
dan yana taka rawa sosai, yana da ƙwazo da hazaƙa, duk da cewar irin wannan ƙwazo idan ka tuna Ansu Fati ya riƙa nunawa, duk da dai daga bisani kuma
rauni ya zo ya sa shi shiru.
Wato to anan Xavi Simons na RB Leipzig ya ce ashe yake bar club din, duk da cewa ɗan wasan tsakiyar Netherlands mai shekara 22 ya rataba hannu kan kwantaragi na dindindin a watan Janairu. Kamis Liverpool ta ce ba za ta karɓi kusan euro 900,000 daga Real Madrid ba domin baiwa ɗan wasan bayan ta Trent Alexander Arnold mai shekara 26 damar komawa ƙungiyar ta Sifaniya cikin ɗan gajeren lokaci. Da alama Liverpool bata shirya rabuwa da shi wannan ɗan wasa ba.
Kisa ita Real Madrid ɗin na son ta yi amfani da wannan ɗan wasa a gasar lashe kofin duniya ta na ita kungiyoyi na da za a yi a watan gobe.
FIFA
To kuma a lokacin da za a fara gasar, shi kuma lokacin ɗan wasan kwantaraginsa da Liverpool ɗin bai kammala karewa ba. Duk da yake cewa sun shiri sun kammala komai tsakaninsa da Real Madrid.
Real Madrid har yanzu tana fama da targaɗin nan da ta na 'yan wasa. Ga kuma Vinicius Junior kaga da Vasquez su ma abin an ce za su tafi kusan hutun jinya na ɗan To bari mu je ga ɗan wasan gaba na Nottingham Forest Taiwo Awoniyi da rahotanni suka ce ya farfaɗo daga suman da ya yi bayan tiyatar hanji da aka masa sakamakon fashewarsa da ya samu a wasan da suka buga da Leicester City ranar Lahadin da ta gabata.
na ƙarshen wannan.
A ranar Litinin ne aka garzaya da wannan ɗan wasa asibiti bayan karan da ya da turken da ke jikin raga, kuma a lokacin da yake ƙoƙarin zira kungiyarsa ƙwallo ya ci wannan karo da shi wannan ƙarfi wanda suka tashi a wasan kunnen doki da ci 2-2. To bayan an yi masa tiyatar farko ne aka ci gaba da karashin da ya rage kenan a ranar Laraba. Bisa yanayin yadda jikin nasa ya nuna ne likitoci da ke masa aiki suka yi masa allura da ta sa shi suma. Wanda ka san in ba bayani kai ba, magoya bayan ƙwallon ƙafa da suka ce an ce a turanci ya shiga koma.
Za a ɗauka kamar suma ce.
Daga wannan garzayawa barzahu zai, tunda ai duk wanda aka ce ya shiga wannan yanayi na suma ana ganin fa ba lalle ya dawo ba.
Suma ba wai ta wannan
ba, su likitoci ne suka sanya shi shiga wannan haka.
dan ya samu sauƙin
To a lokacin da ya karo da turkin ragar an ba shi doguwar kulawa, kuma har ya shiga fili ya ɗan fara wasa duk da cewar saura 'yan mintuna kalilan suka rage a tashi a wasan. To amma yanayin yadda jikin nasa ya nuna ba zai iya jure wannan ɗan mintuna kalilan ɗin ba, shine shi wannan kocin ƙungiya ya sauya shi. Tun daga lokacin kuma ka san ake ta cece kuce kamar yadda muka tattauna da kai jiya a shirinmu na yammaci.
Na tsarin dokar da ake amfani da ita wajen nuna satar fage ita ce ta haifar ma ɗan wasan.
Satar fage ce ta janyo masa wannan, kuma ka san kowane ɗan wasa abin da yake so idan ya shiga fili shine ganin cewar ya ɗan samu ya zara ƙwallo a raga.
To muna godiya, Shamsiya.
To godiya nake.